Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi, babi na 16. Yana gyara fakin ta fice da sauri ta nufi inda 'yan uwanta suke dakon isowarta. Ko bi ta kan Hajja bata yi ba da ke ƙwala mata kiran kan ta bi a sannu. Ta dai san amarya da tsautsayi take, ba wuya ta ji rauni. Uhum, su Hajja manya. Daga dawowa har an soma zancen aure, cewar Zainab. Ƙyale ganɗoki mu je biki dai anty, Ahmad ya amshe. Kun ci gidanku jairan banza, to komin baƙin cikinku gobe kamar yanzu tana ɗakin mijinta. Dariya suka saka mata. Zainab ta ce, gyara dai zancenki tsohuwa, ko kin manta saura watanni 2 lokacin da Modibbo ya ɗiba ya cika tukunna zancen auren ya tashi. Oh, 'yar albarka kin tunashe ni. Ina ga Zamzam ne da ya gama ratsa ni shi ya sa na manta. Dariya suka kuma sawa tare da ita. Cike da zagwaɗin ganin juna suka rungume ta. Ɗaya bayan ɗaya take bin su da kallo tana yaba wa yayyunta, ganin yadda suka canza mata lokaci ɗaya. Alamun girma da natsuwa duk sun bayyana a gare su. Cik ta tsaya da dubanta kan Zulfa. Oh sis Zulfa ba sauƙi, har an gama game kenan. To Allah ya raba lafiya mu sha shagali. Amin suka amsa cike da shaƙiyanci. Duka ta kawo ma Zara ta kubce tana dariya. A haka suka rankaya ciki inda aka haɗa musu 'yar ƙaramar liyafa na murnar dawowarsu. An ci an sha an yi hani'an sannan aka soma gaisawa da juna. Ana yi musu barka da isowa gida cikin yalwar lafiya. Zara tana nannaƙe da Modibbo sai magana suke yi ƙasa-ƙasa cike da nishaɗi. Tana lura da Ahmad wanda ya zuba mata idanu kamar zai cinye ta. Sarai ta gane so yake su haɗa idanuwa, ita kuma ta ƙi amincewa. Cire kunya ya taso daga inda yake ya dawo gefenta suka saka ta a tsakiya. Kallon Modibbo ta yi a shagwaɓe ta ce, ka ce wa Ahmadu ya tashi kusa da mamanka ko ka hana shi aurenta in lokaci ya yi. Shafo kanta ya yi cike da jin daɗin zancenta. Allah ya yi wa uwata albarka mara iyaka tare da Ahmadu, da ma dukkaninku baki ɗaya. Suka amsa da amin. Sai dab da magariba kowa ya watse don ɗaura niyyar zuwa ganawa da Ubangiji. Magana take yi a waya a hankali, tana ta doka murmushi. Anty Zainab da ke kallonta tun soma wayar nata sai uban harara take aikan watsa mata. Kanne mata ido ɗaya Zara ta yi ta ko zabura ta falla mata duka a cinya. Siririyar ƙara ta saki tare da miƙewa da sauri ta bar wurin zuwa dining area. Tana mai ci gaba da maganarta. Aƙalla sai da ta ɓata kusan minti 40 sannan ta gama wayar. Sauke wayar ta yi tare da kallon inda Anty Zainab take zaune ta ga bata nan. Taɓa baki ta yi ta janyo wani ƙaramin kofi da ke saman dining. Ta haɗa tea ta soma sha. A sannu tana mai sakin murmushi lokaci zuwa lokaci kuma sai cije lips tare da girgiza kai. Ke da wani wofin kika gama waya? Anty Zainab ta furta hakan tare da jan kujera ta zauna tana mai fuskantar ta. Ƙin tankawa ta yi ta ci gaba da kurɓar tea kamar ba ita ake tambaya ba. Zara, kin san Allah zan mugun saɓa miki in har ina yi miki magana kina ba wa banza ajiyata. Ta furta hakan cikin fushi. Afuwan second Amma, ba zan kuma ba da yardar Allah. Fushinki kukan yaro. Ta ce hakan tana mai yi mata jinjinar ban girma da hannu. Harara ta wulla mata sannan ta kuma maimaita tambayar da ta yi mata. Anty, Mu'azzam ne. Guy ɗin nan da ke zuwa gaishe ku ke da Hajji sanda muka je Umara. Na gane shi, amma ina son sanin alaƙar da ke tsakaninku. Oh anty, ina ga daga nurse kin koma journalist ce ko lauya. Haba, wannan son cin ƙwan har ina? Sai ka ce ni ɗin wata baby wacce bata san fari da baƙi ba. Ƙaniyarki zan ci wallahi. Yanzu in har baki bani gamsasshiyar bayani ba akan banzan nan mai kama da 'yan daudu. Dariya ta saka, kai anty ji wani sharri da rana tsaka wai ɗan daudu. Mutum mai nagarta irin haka ai ya fi gaban a misalta shi da daudanci. Ina sauraron ki, ko sai na ci miki mutunci. Ganin tabbas tana da shirin cin ƙaniyar nata ya sa ta miƙe da hanzari za ta gudu. Sharaf ta danƙe hannunta ta zaunar. Ƙanwata, don Allah ki daina irin haka. Ki kwantar da hankalinki wuri ɗaya ki amshi jininki Ahmad a matsayin miji kamar yadda sisters ɗinki suka yi. Don Allah ki rufa mana asiri ki so zaɓin iyayenki, kuma son danginki. Don Allah kada ki sake bari zuciyarki ta kuma jajibo miki wani lamarin wanda zai iya zamowa barazana a gare ki da ma mu masoyanki. Kin ji ƙanwata abin alfaharina. Cikin sanyi take maganar kuma cikin sigar rarrashi. Dariya Zara ta kwashe da shi har da riƙe ciki. Tsoro Anty Zainab ta yi mata tana kallon ikon Allah. Sai da ta gaji don kanta sannan ta gintse dariyar ta matso kusa da ita sosai. Ta kwantar da kanta saman tebul, fuskar tana kallon face ɗin Zainab. Ta soma magana cikin natsuwa.
Wallahi Anty tun da nake ban taɓa jin son Mu'azzam ba, ina dai girmama shi ne, don wanda ya ce yana son ka ya fi gaban wulaƙanci. Kuma ko ɗazun da kika ji muna waya ce min yake na nema mishi mata, amma in tabbatar mai kama da ni ce a komi da komi, don tun haɗuwarmu a farko na sanar da shi bikina ya kusa, ya yi min fatan alkhairi. Oh yanzu na ji batu ƙanwata. Murmushi ta yi tare da tashi ta zauna sosai. Anty in har na yi wa Yaya Hero haka lallai na zamo butulu. Tsirara fa ya ganni da waninsa amma ya ce ya je ya gani haka nan yana so na. Na tabbatar ko Zainal da muka so zuwa juna kamar me, ba zai iya wannan jarumtar ba. Shi ya sa sanda na ganni gaban ɗakin Allah addu'ata ta fi yawa a kansa, na Allah ya yi ta ruwan albarkatu a gare shi, ya bar so da ƙaunarmu cikin aminci. Amin Auta. Lallai na yarda Zara ta canza ta yi hannun riga da ra'ayin nan nata na son kawo sauyin ra'ayi a Modibbo's family. Alhamdulillah, Allah ya yi miki albarka. Amin my lovely sis. Murmushi suka sakar wa juna. Hirar yaya da ƙanwa wanda suka shaƙu da juna ya yi ta gudana a tsakaninsu cike da nishaɗi. Sallamar su Zinat ya katse musu hirar. Ganin sun kaure da hayaniya ya sa Zainab ta miƙe ta nufi kicin don preparation lunch. Allah Sis Zara ke ɗin 'yar kan uba ce. To Hajiya Zina uwar ƙorafi mene kuma? Yanzu ke don Allah kin kyauta kenan akan abin da kike yi wa Yaya Ahmad a gidan nan? Kwanciya ta yi a kushin tana kallon silin ba tare da ta yi niyyar amsawa ba. Sis me take yi masa kuma? Zulfa ta tambaye ta. Wofintar da shi man. Ku duba fa yau kwananta 4 da dawowa amma ko sau ɗaya bata kira sa ta gaida shi ba, balle kuma a ce ta zo inda yake ta ga ya yake. Uhum sis, in na fahimce ki shi ma kansa bai nemi inda take ba kenan tsawon waɗannan kwanakin. Yauwa 'yar gari tambayar min ita dai. Zara ta furta tana mai zabga wa Zinat harara. Malamar su daina wani hararta. Don kin san ai ba kyautawa kika yi ba. Amma ba komai ki ci gaba da yin wasa da damarki har zuwa sanda za ki fice masa a rai, wata ta maye gurbinki ta hanyar tattalinsa. Don kin fi kowa sanin wurin aikinsa dandalin da mata ke kai kawo ne, barin ma ofis nasa da yake matsayin likitan mata, cewar Zubaida. Kuka ta fashe da shi jin zancen Zubaida, don ya yi mugun haifar mata da faɗuwar gaba, kalmar "wata" da ta sako a ciki. Tun da baƙin lamarin ya afku Allah ya jarabce ta da matsanancin sonsa da kishinsa. Tuni ta nemi son da take iƙirari tana yi wa Zainal ta rasa shi. Yanzu ne take jin tana soyayya mai 'yanci da nagarta, tunda kowa nata yana farin ciki da hakan, musamman Abbanta. Kuma hakan ya faru ne duk don halaccin da ya nuna mata. Zulfa ce ta dafa shoulder ɗinta. Ya isa ki daina kuka haka nan sis, ba wacce ta isa ta ƙwace miki Yaya Ahmad. Shi naki ne ke ɗaya haka ke ma tashi ce shi ɗaya. Uhum. In ta gyara ba don wallahi ta soma kai shi bango. Kai Sis Zinat, shi ya sanar da ke hakan kowa? A'a ba shi ba ne amma na ji hirarsa shi da su Yaya Muhammad akan ya soma gajiya da wulaƙancinta. Su ne suka yi ta tausan shi amma da burin shi ya tafi wurin Modibbo ya ce ya janye. A fusace ta miƙe, oya maza tafi ki sanar da shi ya tafi tun kan ƙuda ya riga shi. Ko ce masa aka yi na rasa masoya ne da za a riƙa lallaɓar shi ya aure ni? Ko don yana ganin ƙaddarar da ta afko min zai hana waninsa ya so ni ne? To ki sanar da shi na fasa auren nasa zan zauna haka nan har zuwa sanda zan koma ga mahaliccina. Ban son kowa kuma ba na son kowa ya so ni. Ba zan yi auren ba haka nan zan ƙarasa rayuwa. Cikin ƙaraji take maganar kuma cikin kuka, wanda ya janyo hankalin Anty Zainab ta fito a sukane. Jijjiga ta ta soma yi cikin ɓacin rai take cewa miye haka Zara? Me ke damun ki? Yanzu duk kika koma mara haƙuri da rashin fahimta. Ban son shi na ce anty ba zan aure shi ba. Na fasa auren nasa ko da shi ne autan maza. Fas Zainab ta ɗauke ta da mari. Ki shiga hankalinki da ni Zara tam. Ja baya ta yi dafe da fuska. Ko kashe ni za ki yi ba zan aure sa ba kuma na yi nadamar addu'ar da na ɓata lokacina na yi masa. Haka ba zan yafe masa ba da sai da ya bari na kamu da sonsa sannan zai min wasa da rayuwa. A fusace Anty Zainab ta nufo ta da wayar rediyo. Zulfa ta riƙe ta gam tana kuka. Ganin haka su ma su Zubaida da Zinat suka riƙe ta gam, suna ba ta haƙuri suna zubar da hawaye. Don kukan Zara ya taɓa musu rai. Kallon su ta ja tsaki ta fice fu. Dafa kanta Anty Zainab ta yi ta zube saman kushin jagwab. Me ke faruwa ne wai? Ta tambaye su kamar za ta yi kuka.
Zulfa ce ta yi ƙarfin halin sanar da ita duk abin da ya wakana. Subhanallahi Zinat, me yasa kika sanar da ita ta wannan sigar? Wallahi Anty tausayi ya bani, don wallahi ina kallon sa yana goge idanu. Barin ma da yake sanar da su wai hatta da tsarabar da ta yo masa bata iya kai masa da kanta ba, sai dai ta aika masa su Najiba, shi ya sa ya fushi ya ƙi neman ta, wai ko za ta hankalta ta neme shi, amma ta yi biris. Zara halinta sai ita, sam ban san da wannan abin ba, don ko daren jiya na tambaye ta shi ta ce min yana gaishe ni, aiki ne suka sha mishi kai, ashe dai sauna ta maida ni ban sani ba. Anty mu bi sa da addu'a shi ne kawai abin yi yanzu, amma gaskiya kin ɓata min rai da kika marar min twin sis, Zulfa ta ce cike da jin haushi. Duka ta kawo mata ta goce da sauri. To zo ki rama mata. Zan dai faɗa ma Yaya Mamun ya rama mata anjima da dare. Kin ci gidanku na ce. Zulfa mara kunyar banza. Dariya suka saka mata, ita ma dariyar ta yi tare da iza ƙeyarsu zuwa side ɗinsu. Sai da ta ga kowacce ta shige sannan ta dawo ta ci gaba da girkinta. Amma ƙasan ranta, nadamar marin da ta yi wa ƙanwar nata ke ɗawainiya da ita. Zara kuma ce shan ta sai da wuta. Ta furta hakan a fili tana girgiza kai. Direct falon Modibbo ta nufa ba tare da ta kula da yanayin shigar da ke jikinta ba. Sanye take cikin vest mai siririn hannu ya ɗan kama ta da wando fensil iyakarsa gwiwa, ta rufe kanta da red ɗin hular sanyi. Tana isa ƙofar falon Ahmad na fitowa daga ciki ransa a ɓace. Ja da baya ta yi cikin razana don ba ta tsammaci ganinsa ba a lokacin. Idanu waje yake kare mata kallo. Ta haɗa rai ta zo za ta raɓa ta gefensa ta shige. Ya hankaɗa ta ta yi baya za ta faɗi, ya yi saurin fusgo ta ta faɗa ƙirjinsa. Da sauri ta janye jikinta ta nuna shi da yatsa cike da bala'i. Ka fita hanyata Yaya Hero, in kuma ka ƙi zan shayar da kai ruwan mamaki tam. Kallonta yake yi cike da mamaki. Me ke damun yarinyar nan kuma? Eh, na ce ba zan aure ka ba, sai masu lallaɓar ka da ka aure nin su dakata haka nan, sabida ni ɗin na ce ba na yi a kai kasuwa. Maganar ta ya dawo da shi ɗan tunanin da ya faɗa. Fuskarta ya tsira wa ido don hango kamar kwanciyar yatsun da ya yi a kan kumatunta. Matso ta ya soma yi, ta soma ja da baya, cikin zafin nama ya fusgo ta, ya ɗaga ta cak ya jefa ta cikin motarsa da ke ajiye dab da ƙofar shiga falon. Ya zagaya ya shiga ya kulle tare da rufe gilases ɗin ruf, ya yi key ya fice daga estate ɗin. Sai ihu take zabga mishi amma a banza, don ba wanda zai ganta balle ya jiyo ta. Gudu ya yi ta shararawa ba tare da ya nuna alamar tsayawa ba. Tuni ta soma tsorata da lamarin, ganin yadda yake driving jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa, alamun ransa ya yi mugun ɓaci. Sai jikinta ya yi sanyi, tuni ta natsu ihun da take masa ta tsaida shi. Ta soma hailala cikin zuciyarta tare da kiran sunan Allah, Ya Alimu, don neman tsari daga hatsari. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.